Na'am. Duk dai wurin matsalar yanka ke. Mun taɓa magana ne. Mai tambaya ce wasu malamai an ka kamo dabba, in za ka san ce ta wace ce, sai an faɗi sunan mai ta sai a yanke. Mun taɓa karatun nan, ba ka da lokaci. Ba a yin wannan. Wacce ba wani yanke wani. Kowa kai da ya kawa yanka. Kowa ba wani ga limami ga unguwa ko ga gari, ko ga malam wani ga unguwa ko gari, ko ga ustazu wani ga unguwa ko gari, ko ga kaka ga gida ko uba, shi zai yanka mu duk iya da jikoki, ɗawa ne ya kara ko ya kawo kaka ya yanke. Babu wannan abin. Abinda as sunna kowa ya yanke kai. Mace ita ma in tana iyawa, to a ɗaɗɗaure dabbar ta cikin gida da mijinta da ɗiyanta ko yannanta ko kannanta, ma'ana dai ko muharramanta, a dahe mata ta gagire, tana gagirewa, rago ya ƙare abin da ya kai, sai a ɗauka a kai wajen ake. Kan mace ta yanke makarci aka so, sai in mace tana cikin waɗanda yake ba su iya yanka, komai an ka iya yi ba ta yanka, shi kenan sai a wakilce ta. Mun gane abin? Ma'ana mai tambaya na tambaya ya abin da wasu masu yanka malamai ko limamai ke kamin su yanka mutum dabba sai sun tambayi sunan mai dabba. Sannan a yi amfani da suna ne a yanke, ya wannan yake kuskure ba a yi. Bid'a ne daga cikin bidiyoyi na yanka, ba a yi wannan. Za mu ci kuma yi shi cikin Ihya Sunna. Za mu cimma wajen maganar yanka da sauransu, za mu cimma wannan can gaba. Za mu cimma. Ba a yi wannan. To shi ne dan ƙara mu ba ma a mace suna ba, wani bai yanka wani sai wanda uzuri ya sa. Bai da lafiya, ko tafiya, ko jinyar wani, ko kai wani abu wani, ko kare wata dukiya, ko kare wata rayuwa, sai ya wakilta wani ya yanka shi. Ko mace da ba ta iya yanka,